Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A ƴan uwa, muna neman afuwa, ai mana afuwa kasancewar mun ɗauko karatu, to kuma sai Allah ya sa muka ɗan haɗu da matsala ta network ya ɗan ba mu damuwa. Amma insha Allah yanzu za mu ci gaba, dama ba nisa muka yi akan karatun ba. Wa sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdarin azim. Wato muna cikin karanta wannan littafi na wato Anwarul Muhammad, wato Shawahidul Haqq, wanda yake littafi ne wanda yayi bayani dalla dalla, bayani mai gamsarwa dangane da abin da ya shafi kariya ga janabin manzon Allah daga dukkanin farmakin da wasu makiya, wasu waɗanda ba su da aiki illa su tawaye darajar manzon Allah a idan al'umma. Wanda wannan dalilin yasa wannan babban malami gawurtacce a Sheikh Yusuf Nabahani ya rubuta shi domin ya ba da kariya wa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma wato kauda dukkanin wata shubha wacce ake sawa al'umma domin su ringa ganin Annabi bai kai ba a idansu. Wanda wannan dalilin yasa muka zaɓe shi daga littafin da ya kamata mu ringa karanta shi, domin shine littafin da zai yi maganin wahabiyanci da aƙidunsu na makiya Allah, makiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A biyo mu. Yace inni la a'taqidu wa la aqulu bi takfiri adin min ahli al-qibla lal wahabiyya wala ghairihi. Yace ni ba na kudurce, sannan da bakina ba na fadar cikin kafirta ɗaya daga cikin waɗanda suke fuskantar alƙibla su sallah su ibada. Yace to ni ba na kafirta su, ko wahabiyawa ko wasunsu, tare da zai yi magana akan wahabiyawan ne. Sai ya ce wa kulluhum muslimuna, dukkan su musulmai ne, tajma'uhum ma asairul muslimina kalimatu tauhid. Yace kalmar la ilaha illallah ta hada su tare da musulmai, dan haka ko menene ma ya kamata a yi musu kara, a kirawo su da musulmai, a kirawo su da musulmai saboda suna cewa la ilaha illallah. Karar da dukkanin wahabiyawa na duniya ba sa mana kenan, cewa duk sufi kafiri ne, duk sufi mushriki ne. Amma Shehu Yusuf Nabahani ya gaya musu adalci. Me yasa? Saboda suna kallon gabas, suna yin ibada, kuma sun shaida da manzon Allah. Sai ya ce wal imani bi sayyidina Muhammad alaihi salatu wassalam, sannan kuma shaidawan mu da shaidawarsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta zama mun yi muwafaqa a nan ma. Da haka dama sharaɗin mutum ya zama musulmi, ya zama mu'mini, shine yayi imani da Allah, yayi imani da manzon Allah, ya kalli alƙibla, yayi ibada. To wannan ana kiransa musulmi, wanda mu wannan darajar muka rasa a gurinsu. Suke cewa dukkanin wani wanda ya ce yana tafiyar sufanci, to wannan mutumin qat'an kafiri ne, mushriki ne, ya zambillahi. Sai yake cewa wa ma ja'a bihi min dinil islam, da abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi daga addinin musulunci. Yace qala Imam Sha'rani, ya ce al-Imam Sha'rani shine Abdul Wahhab Sha'rani kenan, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci. Yace fil yawaqit wal jawahir, a cikin littafin sa al yawaqit wal jawahir, ya ce qala al-Shaykh al-Islam al-Makhzumi, ya ce Shaykh al-Islam al-Makhzumi ya ce qad nassa al-Imam Shafi'i, ya ce al-Imam Shafi'i ya nassanta ala adami takfiri ahli al-ahwa'i fi risalati. Yace Imam Shafi'i yayi bayanin rashin kafirta mutumin da yake ahlul ahwa. Su wane ne ahlul ahwa? Wato kamar mu'tazila, kamar murji'a. Waɗannan aqidu ne waɗanda suke munana, waɗanda sun fita daga cikin da'irar Ahlus sunnati wal jama'a. To dan haka da aqidun su munana, sai shi wato Imam Shafi'i yake bayanin to ko murji'a ko murji'a ko wannan ya take da suna da mu'tazila, ya ce waɗannan guda biyun ba zai taɓa kafirta su ba. Me yasa? Saboda suna kallon alƙibla, suna ibada. Kun ji adalci irin na sufaye. Fi risalati, a cikin risalarsa, fa qala Imam Shafi'i ya ce la ukaffiru ahlul ahwa'i bi dhanbin, ya ce ni Imam Shafi'i ba zan kafirta ma'abota son zuciya ba saboda sun aikata wani zunubi. Wani zunubi cewar ba zan wato kafirta waɗannan mutanen ba. Wa fi riwayatin anhu, a cikin wata riwaya ya ce wala ukaffiru ahadan min ahli alqiblati bi zambin.
Yace bazan kafirta duk mutumin da yake kallon alqibla yake yin ibadar Allah. Yace to ba zan taba kafirta wannan mutumin ba, inji al-Imam Shafi'i rahimahullah. Wato dan mutum yana aikata wani zunubi wanda ka samu saɓani tsakaninka da shi, to Imam Shafi'i ya ce shi ba zai kafirta mutum akan wannan ra'ayin ba. Kaga muna da magabata da suka tabbatar mana cewa kafirta mutum kan sabanin da kuka samu da shi ba abu ba ne mai kyau. Domin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa duk mutumin da ya kafirta dan uwansa musulmi ya ce kai kafiri ne, to a cikin su za a sami kafiri. In ma kai da ka jefi mutum da kalmar kafiri, kai ne zaka zama kafirin, domin in kalmar ta je ta gaba kafirin ba ne za ta da kanka, ko kuma ta tabbata kan wanda ka kafirta din la'alla kafirin. To sai aka samu illa da wato rashin fahimta, sai mutum ya buɗe baki ya ce wa ɗan uwansa kai kafiri ne. To Imam Shafi'i ya ce wannan ba abun alkhairi ba ne. Yace wa fi riwayatin anhu, a wata riwaya ya ce wala ukaffira ahadan min ahli alqiblati bi zambin. Yace bazan kafirta ɗaya daga cikin mutane wanda yake kallon alqibla yake ibada, ya ce to bazan taba kafirta shi ba, inji Imam Shafi'i. Yace wa fi riwayatin ukhra, a wata riwayar daban wacce dukkaninsu wato daga Imam Ash-Shafi'i din ne, wala ukaffiru ahlu at-ta'wil al-mukhalif liz-zahir bi zambin. Yace haka bazan kafirta ma'abota tawili ga zahiri da wani zunubi ba, waɗanda za a iya musu ta sun aikata wani abu kuma za a iya yi wa wannan magana a zahiri za a iya mata ta'wili. Yace to dan sun saba da ra'ayina to ni bazan kafirta su ba. To kaga wannan shine wato magabatincin magabata, shine akan abin da suka tafi kenan. Duk yanda suke da saɓani da kai to ba za su taɓa buɗe baki su kafirta ka ba, kuma ba za su taɓa cewa wannan abun da kake yi kafirci ba ne, sai dai za su zo maka ta maslaha su nemi dalili. Idan dalilin a'a baka fahimta ba ne sai su fahimtar da kai, amma ba za su taɓa ce maka kafiri ne kai ba, ba za su taɓa gaya maka wannan kafiri ne kai ba. Kamar yadda ake yi yanzu a zamani, wato lokaci ne yayi lokaci wato na wana kafiri, wana zindiq, wana mushrik, wana kaza, wana kaza, wana kaza. To ya ce to wannan duk ba ɗabi'a bace mai kyau. Ɗabi'a mai kyau idan mutum yayi abu in kaga a zahiri zaka iya yin ta'awilin ta, to sai ka bata tawili. Wannan yana daga cikin ɗabi'ar al-Imam an-Nawawi. Yace idan yaji mutum yayi magana yakan bata fassara guda 70, inji Imam an-Nawawi. Yakan fassara ya ce la'alla ma'anar wannan magana tana ɗaukan ma'ana kaza, la'alla tana ɗaukan ma'ana kaza, la'alla tana ɗaukan ma'ana kaza, har sai ya mata fuska 70. Yace to a cikin su dole za a samu wani, saboda me? Saboda baya so ya kafirta wani wanda suke sabanin ra'ayi ko sabanin fahimta tare da shi. Wannan su ne magabata, magabatan da suke uzuri akan abin da yake faruwa tsakaninsu da ƴan uwansu. Amma yanzu zamanin da muka tsinta wani irin lalataccen zamani, idan ka saba da mutum a wata fahimta ko kuma ka faɗi wata magana wacce bai fahimta ba ko kuma bai santa ba, sai buɗe baki ya ce kai kafiri ne. La'alla bai fahimci maganar ka ba, bai fahimci istilahin maganar ka ba, amma zai buɗe baki ya ce kafiri ne kai. Me yasa? Kawai saboda ka saba da ra'ayinsa da kuma ra'ayin malamansa da suka tafi kai. Allah Ubangiji ya ganar da al'umman manzo Allah. Qala al-Makhzumi, ya ce Imam al-Makhzumi ya ce arada al-Imam ash-Shafi'i bi ahli al-ahwa rahimahullah bi ahli al-ahwa'i ashabu at-ta'wil kal-mu'tazila wal murji'a. Yace abin da ake nufi da wato ahli al-ahwa, wacce ya magana cewa ba zai kafirta ahli al-ahwa da wani zunubi ba, ya ce to abin da ake nufi da ahli al-ahwa, sai ya ce ashabu at-ta'wil, wato su ne kal mu'tazila wal murji'a. Yace kamar mu'tazilawa da murji'a wanda suke suna da aqidu munana, wanda ba bayanin su zan yi ba, amma dai ita ma firka ce kamar yanda Shi'a take da matsayin take zaune da kafarta, wato suna ce mata ba Ahlus sunna ba misali. To ita ma murji'a suna mata jifa da wannan, kamar mu'tazila da murji'a da Shi'a, to kamar bambancin wannan. Yace to su ma ba zan kafirta su ba. Wa arada bi ahli al-qibla, ya ce abin da yake nufi shine ba zai kafirta ahlul qibla ba, sai ya ce ahlut tauhid, shine ahlu la ilaha illallah. Wannan al-Imam Shafi'i ne. Imam Shafi'i yana cewa duk mutumin da ya kasance yana kallon alqibla yana ibada, sannan yayi imani da Allah, sannan yayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce to wannan mutumin ba zan taba kafirta shi ne Shafi'i.
Ba zan taba kafirta shi ba. Yace qala Imam Sha'rani, Imam Sha'rani ba'da ma zakara, bayan ya ambaci wannan abin da ya ambata, sai ya ce faqad alimtu, ya ce haƙiƙa na sani, ya akhi, ya kai dan uwana, ma qarrarnahu laka fi hadha al-mabhas, wato abin da na tabbatar maka a cikin wannan wato mabinkita da nake binkice a ciki, anna jami'al ulama, ya ce dukkanin malaman musulunci, amsaku anil qawli bil kufri li ahadin min ahli al-qiblati bi zambi, sun kame duk malaman musulunci, ijiwa iji Imamu Shafi'i, gaba ɗaya malaman musulunci sun kame gaburan kafirta wani mutum da yake kallon alƙibla yake ibada yake sallah. To dukkanin malamai gaba ɗaya na musulunci, iji al-Imam al-Makhzumi, ya ce sun yi ijma'i akan kamewa gaburan kafirta wani mutum wanda ya zamto yana la ilaha illallah. To yanzu zamanin da muka shigo a wani irin zamani ne wanda idan ka saba da mutum a ra'ayi ko a fahimta, sai ya buɗe baki ya ce kafiri ne kai, ko zindiki ne, ko murtaddi, ko sauransu. To su dai magabatan ga abin da shi ne ra'ayinsu. Wannan kenan. Sai ke cewa idza alimta zalik ta'lam anna al-ibarata allati taridu fi hadha al-kitab bi lafz al-jalal wa ma ashbahu laysa al-murad minha al-kufr. Shehu Yusuf Nabhani ya ce idan ka san wannananka abubuwan da muka lissafa, to za ka san cewa lallai maganganun da muka kawo a cikin wannan littafi, wacce ta zo a cikin wannan littafi, za ka tarar da ita mun kaddara ta ne abu lafazi na girmamawa, wato ba mu kausasa lafazi ba, da kuma abin da yake makamancinsa. Sai ya ce ba abin nufi ba ne, ba nufinmu ba, ko abin da muka rubuta a cikin wannan littafi ya zamto kafirtawa ne ko shirkantawa ne da ma'anar kafirci ko wani abu. Yace ba haka ba ne nufin. Yace in ka dubi siyakin maganar zaka san cewa muna daddako wajen mi bayani ba tare da mun kafirta wani ba. Wannan shine abin da ya rubuta littafi. Sai ya ce balid dalal an tariqis sawabi, ya ce bari sai dai mu yi bayani ga batan mutane ga buran bin hanyar gaskiya. Wace hanya ce? Duk zai yi bayani, wannan kamar muqaddima ce yake. Sai ya ce wa zalika yakunu bil khati wal ma'siya wal bid'a. Yace to wannan sai dai ya zamto imma kuskure, ko kuma ya zamto sako, ko kuma ya zamto bid'a. A haka ma'ana a haka zai tafi da littafin sa. Duk abin da zai karanta sai dai in yayi bayani akan cewa wane yayi kuskure, ko wane yayi saban Allah, ko kuma wane yayi bid'a. Amma kalma ta mushriki da ma'anar kafirci, kamar yadda waɗancan mutanen suke ɗora mana kaulasan, to ya ce ba zai yi bayani, ba zai kafirta kowa ba. Sai ya ce fa kullu zalika balal, ya ce dukkanin wannan ka ya ce bata ne, wa in lam yablugh darajatul kufri, koda kuwa bai kai wato matsayin kafirci ba. Sai ya ce wa min hadha al-qabil fi ma ataqidu ta'bir ibn Taymiyyah wa ibn al-Qayyim wa ibn Abd al-Hadi fi kutubihim bi sharak al-mustaghisin bin nabi sallallahu alayhi wa sallam wa ghayrihi min al-anbiya was-salihin wal musafirin li ziyarati quburihim. Yace daga wannan mafuskantar da za mu fuskanta cikin abin da muka kudirce shine maganganun da suka gangaro daga Ibn Taymiyyah, da kuma maganganun da suka gangaro da Ibn al-Qayyim al-Jawzi, da maganganun da suka gangaro da Ibn Abdul Hadi a cikin littattafansu. Me waɗannan mutanen suka faɗa shine wato bisharakil mustagisina bin nabi, shine suka ce duk wanda yake istigasa da manzon Allah mushriki ne. Ma'ana idan an ce wanda yake istigasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato wai in ɗaga hannu in ce Allah kai mun abidan manzon Allah, to shi ma wannan abin shirka ne a fahimtar su da kuma aqidar su. Wato wannan abin ka ce Allah ya ma abu dan manzon Allah, to shi ma shirka ne. To shine sai yake cewa wato cikin abin da muka kudirce za mu kawo maganganun Ibn Taymiyyah da Ibn Abdul Hadi da Ibn Al-Qayyim a cikin littattafansu da suke shirkanta duk mutanen da suke tawassuli, suke istighasa, suke neman Allah ya ba su taimako, ya taimake su, ya biya musu buƙata dan darajar manzon Allah. To da haka su waɗannan mutanen a aqidar su wannan aikin kafirci ne, shirka ne. To shine sai yake cewa wa ghairihi min al-anbiya, da kuma tawassuli mutum ya ce Allah dan girman annabawanka gaba ɗaya, Allah kai mun abu, sun ce shirka ne. Wasalihin, da mutane na gari, wal musafirina li ziyarati quburihim, da kuma kafirta ko shirkanta waɗanda suke tafiya zuwa ga kaburburan su domin su je su addu'a a waɗannan kaburbura. To dukkaninsu sun ce wato waɗannan kafirai ne ko kuma shirka ne. To don haka zai yi bayani akan waɗannan al'amura. Sai ya ce fa inna shirka aidan darajatun misl dalal. Yace domin lallai shirka kuma wato daraja daraja ce, daga wannan sai wannan. Ma'ana ba za ka ce wai shirka ita ce kafirci ba, a'a, ba haka ba ne, matsayi matsayi ne. Misal dalal kamar misalin bata, batan wane ya bambanta da batan wane, batan wane ya bambanta da batan wane. Ba zai yiwu a ce kawai dan wane a ce balli ne, a ce dukkanin ko wato dukkanin wata ma'ana mummuna wato a ce za a dora masa, a'a, ba haka ba ne ba. Yace wato zaka ga batan wane bai kai na wane ba. Wani zaka ga wato batan sa wato iya kallon misali mata yake yi, iya batan sa kenan. Wani kuma zaka ga batan sa iyakaci ya je yayi lalata, misali lalata shine ya je yayi kalamul qabih, kaga ba za ka taba hada shi da wancan ba. Haka ba za ka hada shi da mutumin da ya ɗauki mata ya je kwanta da ita ba. Kaga bata ne, amma kuma kowanne matsayi matsayi ne. To ita ma haka shirka take. Shirka ita ma ba za ka ce a kawai ana cewa wani mushriki ne ka ce wai shirka ba ne. A da akwai shirkar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato arriya shirk, wato riya shirka ce. Wana ka zo kai aiki ba dan Allah ba sai dan wani, to wannan ita mariyar wato ainihin shirka ce. To shine abin da wato wannan malamin yake nufi. Sai ya ce walakin alwahabiyya, ya ce sai dai su wahabiyawa kuma fahimu min kalamihim ashirk bi ma'an al-kufr, sun fahimci cewa daga zancen su sun fahimci cewar idan aka ce shirka to kawai ma'anarta shine kafirci. Yanzu a zamanin da ake faruwa da yawa mutane yanzu idan ka ce shirka wane mushriki ne, kawai su abin da suke ɗauka a ai wanan nan kafiri ne, wanda kuma a gurin malamai ba haka ba ne. Dan an ce wane mushriki ne ba shine yake nuna a kafiri ba ne. Kamar yadda su suka ɗauki wannan ma'anar suka ɗora, suke ganin cewa duk mutumin da ya saba da ra'ayinsu to qat'an wannan mutumin kafiri ne ko kuma a ce mushriki ne, wanda wannan abin ba haka ba ne ba, san rai ne da san zuciya. Allah Ubangiji ya kare mu wannan san zuciyar nasu. Sai ya ce fa kafarul muslimina bizalik, dan haka sai suka kafirta musulmai saboda wannan. Sai ya ce na'am, man itaqada anna an-nabiyya aw al-waliyya huwa al-fa'alu lima aradahu minhu min dunillahi ta'ala fa huwa kafirun bil ittifaq. Yace ƙwarai duk mutumin da yayi itikadi ya kudirce a ransa cewa lallai manzon Allah ko wani annabi daga cikin annabawan Allah ko wani waliyi daga cikin waliyai shine yake aikata duk abin da yake so koma bayan Allah, sai ya ce to wannan ittifaqin malamai ya tabbatar da cewa wannan mutumin kafiri. Kaji magana dai. Sai ya ce walakin laysa ahadun minal muslimina walau kana min ajhalil jahilina ya'taqidu dhalika fi ma a'lamu. Sai Shehu Ibn Nabhani ya ce amma babu ɗaya daga cikin musulmai ko da kuwa ya kasance mafi jahilcin jahilai, mafi rashin sanin rashin sani, wanda zai kudirce wannan magana cikin abin da muka sani, shine mutum ya ringa tunanin wai wane shine zai masa duk abin da zai masa koma bayan Allah. Yace ko mutum mafi jahilcin jahilai ne ba zai taɓa faɗar haka ba, kuma ba zai kudirce haka ba. Idan ya faɗa a bakinsa to ƙarya yake, a zuciyarsa ba haka ba ne, ya san ba haka yake ba. Eh, shine abin da yake nufi. Fa innahum ya'taqiduna annahum khawas Ubaidillah, ya ce domin su suna wato kudircewa cewa su waliyan Allah da annabawan Allah da salihai wato wasu manya-manyan keɓantattun bayin Allah ne, keɓantattun bayin Allah ne subhanahu wata'ala. Sai ya ce laisa lahum, babu a gare su su waliyan, wala li ghairihim ma'ahu min al-amri shay'un subhanahu wata'ala, cewar wato babu ga waliyan ko ga wasunsu su ce suna da wani al'amari da za su iya na Allah subhanahu wata'ala, ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai ya ce kama sayati tawdi'u zalika wa bastihi fi hadha alkitab, ya ce kamar yanda wato bayanin wannan abin zai zo a cikin wannan littafi da kuma shimfiɗar abubuwan da yake nuna cewa babu wani wanda zai iya abu in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Sai ya ce na'am, ƙwarai yujadu fi ibarat Ibn Taymiyyah, ya ce ana samu a cikin maganganun Ibn Taymiyyah wa talmizaihi da ɗaliban shi guda biyu, su ne Ibn al-Qayyim da kuma Wato Ibn Abdul Hadi ya ce ana samu alfazun yufhamu minha isa'atihim zanni bil mustaghisina wal musafirin al ziyarat al anbiya was salihin. Yace wato ana samun wasu lafuzza waɗanda ake fahimtar muna nazatansu ga masu cewar Allah ya musu abu dan manzo Allah, masu istigasa kenan, ko masu tafiya ziyarar kaburburan annabawa da salihai na gari. To wannan ana fahimtar wannan. Idan ka lura da duk maganganunsu, zaka ji sun ce ba za a je ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai dai a je ziyarar masallaci. To shine Shehu Yusuf Nabahani a nan sai yake cewa ana samu a cikin maganganun Ibn Taymiyyah da kuma ɗaliban Ibn Taymiyyah, ana samun lafuzza waɗanda ake fahimtar muna nazatansu ga masu istigasa da manzon Allah ko masu tafiya ziyarar manzon Allah. Yace ana samun munana lafazi, suna munana lafazi da maganganu cewa akan wannan magana. To in ka fahimta zaka ga ana fahimtar wannan magana. Sai ya ce wa in wajada fala yakunu illa min ajhalil jahilina. Yace to idan an samu mutanen kuwa da suke kudirce ta'asirin halitta ga wani Allah, in an samu ko da a cikin sufaye ko ba a cikin sufaye ba, to lallai ba zai kasance ba sai daga mafi jahilcin jahilai. Kuma suwaye su? Sai ya ce allazina lam yashmu ra'ihatud din, wato kuma su ne waɗannan waɗanda ba su shaƙi wato ƙanshin nan na addinin musulunci ba. To idan mutum bai shaƙi ƙanshin addinin musulunci ba, to komai ma zai iya yi, saboda bai san Allah ba, da haka zai iya yin wannan abun. Sai ya ce ammal muslimuna, ya ce amma fa musulmai, walau juhalan, ko da ko sun kasance jahilai ne, fa innahum ya'lamuna alla ta'sira illa lillahi ta'ala. To sun san cewa babu wanda yake da wani ta'asiri gaba ɗaya sai Allah madaukakin sarki. Wal khalqu kulluhum abiduhu, dukkanin halitta bayin Allah subhanahu wata'ala ne. Wa inna ma ba'dhum ahabbu ilayhi ta'ala min ba'd, sai dai kuma a bayin Allah nan da akwai waɗanda suka fi soyantuwa sashin su zuwa sashi a gun Allah. Ma'ana da akwai waɗanda Allah ya fi so bi hasbi nubuwatin, ya ce gwargwadon matsayin annabta su, wa wilayatihim in waliyai ne, da kuma gwargwadon wilayarsu, wa amalihim salihah, da kuma aikin su nagari. Sai ya ce wa mahama kana min sha'an Ibn Taymiyyah, ya ce kai duk ma yanda ya kasance da sha'anin Ibn Taymiyyah wa sa'irul wahabiyyati da sauran wahabiyawa, wa min kana ala shakilatihim min shazazil mazahib al-islamiyya, ya ce da waɗanda suka kasance a bisa tsarin wato wahabiyawa na gujewa dukkanin tsarin mazahib Malik, Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbali. Sai ya ce min man'ihim al-istighasati was-safar li ziyarati al-anbiya, shine na hanawar da suke a fahimta su cewa wato kar a je a yi istigasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kar a tafi dan ziyarar annabawa da salihai, hatta al-hadara al-muhammadiyya, ya ce har suka hana ma kar ma a je a ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce to fala yajuzu lana. To ku ji maganar da yake faɗa, kun ji magana ta adalci, kun ji magana ta girma da daraja. Sai Shehu Yusuf Nabahani, ko da mutum duk yanda ma abin ya kasance a aqidar Ibn Taymiyyah da ɗaliban Ibn Taymiyyah da sauransu, ya ce duk yanda ya kasance da waɗanda suka kasance a bisa shakilansu na hana istigasa da manzon Allah da tafiya ziyarar kabarin Annabi da suka ce bai halatta ba, ya ce duk ma yanda suka kasance, sai ya ce amma fala yajuzu lana. Sai Shehu Yusuf Nabahani ya ce bai halatta ba gare mu an nukaffirahum bi zalika, ya ce mu kafirta su da wannan magana ta su, bai halatta mu kafirta su ba. Kama qala bihi ba'dhum, kamar yanda sashin su suke kafirta mu da wannan cewa mun je ziyarar manzo Allah su kafirta mu. To sai ya ce to mu ba za mu kafirta su ba dan sun ce ba za a je ziyarar manzon Allah ba. Yace kama ya ati fi ibarati radina ala Ibn Taymiyyah, ya ce kamar yanda zai zo a cikin wato ibarorin da aka yi raddi wa Ibn Taymiyyah, ya ce ka Shihab al-Khafaji, kamar al-Allama Shihab al-Khafaji wanda ya sharhin Ashafa, da ya zo yayi wa Ibn Taymiyyah raddi amma bai kafirta shi ba. Wa Ali al-Qari da Maula Sheikh Ali al-Qari, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi, shi ma da ya zo yi wa Ibn Taymiyyah raddi, shi ma bai kafirta Ibn Taymiyyah ba.
Sai ya ce fa inna zalika ghairu mu'tamad wala maqbulin indahuma wala inda ghairihima. Yace wannan bai zamto abin dogaro ba, kuma bai zamto abin karbuwa ba a gunsu ko kuma gun wasunsu. Wa inna ma yajuzu lana, ya ce sai dai abin da ya halatta gare mu mu faɗa a haƙƙin waɗannan mutanen shine an naqula, mu ce innahum ahlu bid'a, mu ce musu ai su waɗannan ƴan bid'a ne. Ma'ana abin da zaka iya cewa ba wahabi kadai ya halatta ba ka ce masa kafiri ba, shine ka ce masa dan bid'a. Kama sarraha bi dhalika al-imam al-Manawi fi ibaratihi al-atiya fi ar-radd ala Ibn Taymiyyah. Yace kamar yanda sai dai ya halatta gare mu mu ce su ɗin nan wato ƴan bid'a ne, kamar yanda wato al-imam al-Munawi ya faɗa a cikin maganganunsa waɗanda za su zo wanda ya wa Ibn Taymiyyah raddi. To kaga kenan a cikin malaman musulunci gaba ɗaya, malaman musulunci gaba ɗaya abin da suka fahimta akan cewa Ibn Taymiyyah dan bid'a ne, haka suka kalle shi. Kuma duk mutumin da yake kan fahimtar Ibn Taymiyyah, to shi ma wannan mutumin dan bid'a ne. Wannan shine fahimtar malamai magabata waɗanda suka yi zamani da Ibn Taymiyyah da waɗanda suka zo bayan zamaninsa. Ga sunan sai Ibn Hajar al-Asqalani, sai Ibn Hajar al-Haytami, sai al-Imam Suyuti, sai Malla Ali Qari, sai al-Allama al-Kafaji, kai har ɗalibinsa Zahabi. Sai da ya kawo maganganun malaman da suka yi magana a cikin Risalatu Zahabiyya ila Ibn Taymiyyah, cewar da akwai daga cikin malaman musulunci waɗanda suke cewa Ibn Taymiyyah dajjali kuma kazzabi, cewa ci dujal ne ma maƙaryaci ne. Da akwai wanda suka faɗa haka a zamaninsa. Kai, da akwai waɗanda suka ce kuma ɗan bid'a ne, da akwai wanda suka ce batacce ne. Kai, da akwai malamai daga cikin malamai waɗanda ake ce musu malamai na musulunci, waɗanda suke arrasikhuna fil ilmi, waɗanda suka ce ma Ibnu Taymiyyah, ka ce wa Ibnu Taymiyyah shaykhul islam, kai ma ka zama kafiri. Daga cikin su da akwai al-Allama Alauddin al-Bukhari. Alauddin al-Bukhari ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai, musamman ilimin hadisi. Wato shi a gunsa idan ka ce wa Ibnu Taymiyyah shaykhul islam ma ka zama kafiri. Misali, to dan haka idan ka kalli wannan ra'ayi gaba ɗaya, zaka ga abin da malamai suke faɗa akan wato Ibnu Taymiyyah. To su ƴan bid'a ne. Eh, ƴan bid'a ne. Wahabiyawa ƴan bid'a ne. Kamar yadda ya tabbata a wanda za a kawo a cikin bayanan da za a gabatar gaba insha Allah, mutane za su tabbatar da cewa wato ƴan bid'a ne. Wa naqulu innahum dallun, ya ce kawai abin da ya halatta gare mu mu ce musu batattu, wa mubtadi'un, kuma mu ce musu ƴan bid'a. Da haka ga sabon suna. Wa ghayr zalika min al-alfaz allati la tattaji takfir, ya ce da kuma wani irin waɗannan lafuzza waɗanda ba su kudurce kafirci. To kaga a nan abin da yake nunawa, dan an ce wa mutum dan bid'a ba ana nufin kafiri ba. To dan haka ya halatta a cewa Ibnu Taymiyyah da ɗalibansa ƴan bid'a. Haka wannan shine sunan da za a ringa gaya wa Wahabiyawa. Su da suke cewa mu ne ƴan bid'a, wallahi tallahi su ne ƴan bid'a na lamba ɗaya, waɗanda duk wanda ya san karatu ya san ilimi ya san waɗannan mutanen cikakkun ƴan bid'a ne. Saboda akwai mas'ala waɗanda suka ƙirƙira waɗanda sun saba wa Malik, Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad ibn Hanbal da sauransu, ba su da magabaci kansa kaɗai. Ga ta daga cikinta hana ziyarar manzon Allah, hana istigasa da annabi, duk ba su da magabaci. In ka ji sun ce waye magabacin ka, suna nufin Ibn Taymiyyah shine magabacinsa. Kuma shi ma Ibn Taymiyyah bai da magabaci akan wannan ra'ayin nasa. Duk da suna cewa suna bin fahimtar magabata na ƙwarai, wannan zancen banza ne, ba wani magabaci na ƙwarai da suke bin fahimtarsa. Iya shege ne da iskanci kawai, amma ba wani magabaci da za su ce suna bin fahimtarsa, ba sa bin magabata. In ka sun ce magabata, suna nufin Ibn Taymiyyah. To shi kanshi Ibn Taymiyyah bai da magabaci cikin sahabbai waɗanda suka biyo bayan sahabbai wanda yake da wannan irin fahimtar da Ibn Taymiyyah ya fahimta kan istigasa ga ma'aiki da kuma hana ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai da magabaci a kansa. Da haka wannan shine sunan salafawa, yan bid'a. Eh, yan bid'a su ne yan bid'a, amma su ba yan bid'a ba ne. Saboda mu idan ka lura da isharorinmu da wannan ɗinmu, zaka ga asalinmu yana koma har zuwa ga Sayyidina Ali, wanda duk yake karanta littattafai, musamman asali karanta tarihi, wato ya san cewa zumrar sufaye ta faro ne tun daga wancan lokacin, ba wai yanzu ba.
Da kai zaka zo bayan Annabi sallama yayi wafati da wajen shekara 700 ko 800, wai ka zo ka buɗe baki, wai ka zo ka buɗe baki ka ce wai 'yan biɗa ne mu. A ina muka zama 'yan biɗa? Da akwai ɗan biɗa irin ka? Gashi ana faɗa, ana cewa abin da ya halatta gare su mu ce musu me 'yan biɗa, da wasu lafuzzan waɗanda ba ma ƙudurta kafirci. Kama qala fi haqqihim al-Imam Ibn Hajar al-Haytami fi kathirin min ibarati, ya ce kamar yanda wato Ibn Hajar al-Haytami ya faɗa a cikin wato da yawa daga cikin ibarorinsa, maganganunsa da yayi da yawa ya faɗa, ya ce wa farraqa bayna at-ta'biri bit-tadlili wat-ta'biri bit-takfir. Wato Ibn Hajar al-Haytami yayi bayani ga maganar da za a ce kafirci da wacce za a ce kuma wato wane kafiri ne, da wanda za a ce kuma wane wato ainihin a batacce ne. To da haka a dukkanin bayanan da ya kawo ya sanya su a cewa batattu ne yan biɗa, amma bai ce musu kafirai ba. To kun ga duk wannan shimfiɗar da Shehu Usman Nabahani yake yi, yana yin shimfiɗa ne akan bai halatta ka ce wa ba wahabe ma kafiri ba, tare da bayan baya sun fito da aƙidin na kafirci, sun fito da aƙidu na kafirci wanda duk wanda yake karatu ya san wannan maganar. Aqidar su tana muwafaqa da aqidar Yahudu, babu wanda bai san wannan. Sai ce qala Imam al-Ghazali, ya ce Imam al-Ghazali ya ce wa kaifa ma kana, duk ma yanda abin ya kasance, fala yanbaghi an yufarriq an yukaffira kullu fariqin khasamahu bi an yarahu ghalidan fil burhan. Yace duk ma yanda abin ya kasance, ya ce ai bai kamata ka kafirta wanda kuke jayayya da shi a cikin wata matsala ba, saboda ya samu gurguwar fahimta, ya samu gurguwar fahimta, kace zaka kafirta shi, ya ce bai halatta ba. Na'am, yajuzu an yusammiyahu dallan, ya ce eh gaskiya ya wajaba, ya halatta ka ambace shi ka ce masa cewa shi batacce ne, au mubtadi'an, ko kuma ka ce masa dan biɗa, amma ka ce masa kafiri bai halatta. Amma balan, ya ce amma bata, famin haythu innahu dalla an tariqin indahu, cewa wato shi ya bata gaburan hanya abunsa, ya bata. Wa amma mubtadi'an, amma idan kace dan biɗa, famin haythu innahu ibtada'a qawlan lam ya ahad min as-salaf as-salih at-tasrih, cewa bai da magabaci na ƙwarai wanda yake da wannan fahimtar da shi yake kan wannan fahimtar, to sai ka ce masa dan biɗa. To kaga abin da ya halatta mu kira waɗannan wahabiyawan shine mu ce musu ɗan biɗa, mu ce musu ɗan biɗa, ma'ana waɗanda suka ƙirƙiro abubuwa waɗanda ba su da magabaci kansu. Sai ya ce na'am, in sa ma na qalahu Sayyid Ahmad Dahlan an ba'd al-wahabiyya fi risalati, ya ce amma fa idan ya inganta abin da Sayyid Ahmad Dahlan ya nakalto daga sashin wahabiyawa a cikin risalarsa mai suna Ad-Durar Saniya, domin shi ma yana da Ad-Durar Saniya, su ma suna da wani littafi Ad-Durar Saniya. To a cikin wannan littafin na Ad-Durar Saniya, shi Shehu Yusuf Nabahani ya ce in har magana Shehu Yusuf Nabahani ta inganta fi raddi alaihim, cikin mayar wahabiyawa raddi da yake min annahum yantaqisuna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi ibaratin shani'atin zakarha, wato da wasu maganganu, wato cewa suna tawaye darajar manzon Allah sallallahu alaihi da wasu maganganu munana waɗanda ya ambace ta. Yace idan ya inganta waɗannan maganganun da Sayyid Ahmad Dahlan ya kawo a cikin Ad-Durarus Saniya cewa wahabiyawa suna kudircewa a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna tawaye darajar manzon Allah, in dai magana ta inganta. Sai ya ce wa kadhalika shaykhum, ya ce haka ma malamin su Imam bid'atihim, ya ce shugaban yan bid'ar su Muhammad ibn Abdul Wahhab, sai ya ce faman yasturu minhu zalika huwa kafirun bila shakk. Yace to duk wanda wato wannan magana ta gangaro ta fito daga gare shi ta tawaye girman manzon Allah da wulaƙanta ma'aiki, ya ce to wannan kafiri ne ba tare da shakka ba. Daga ciki aina karanta mana abin da Sayyid Ahmad Dahlan ɗin ya kawo, irin abubuwa da suke kawowa na wato kaskanta darajar shugaban halitta. Kaga daga cikin abin da ya kawo shine maganar da Ibn Abdul Wahhab yayi, ya ɗaga sandarsa ya ce asaya hadhihi khairun min Muhammad, ya ce wannan sandar tawa tafi Muhammad, haka yake kiran annabi.
Kaga in wannan magana ta inganta cewa Muhammad ibn Abdul Wahhab yayi ta kamar yadda Shehu Yusuf Nabhani ya faɗa, yace to lallai kafiri ne. Yace fa innaha tanfa'u wa Muhammadu la yanfa'u. Yace ita tana mai amfani, shi ko annabi mai amfanin sa bai da amfani, haka ya faɗa. Kowa ya san irin maganganun nan da suke faɗa, haka Ahmad Zain Dahlan ya kawo a cikin wannan Addurar Saniya. Wai masu wannan aqidar wai su ne za su zo su ce wai suna kishin sunna. To wace iriyar sunna? Wace iriyar sunna? Shi yasa ya ce ya halatta a kira su da cewa ƴan bid'a ne, in ji Shehu Yusuf Nabhani. Yace abin da ya halatta a kira su shine a ce ƴan biɗa, amma ba za a ce kafirai ba, kamar yadda su suke ce mana kafirai. Shi yasa maganganun bayin Allah idan ba ka da ilimi a cikinsa to kar ka ringa shigowa, wallahi zaka ji kunya, wallahi zaka ji kunya. Da akwai wanda naji yana jawo maganganun bayan Allah, ai gashi a cikin littafin ku shehun ku ya ɗauki kalmar ya ɗauki mukamin Allah ya bawa kansa, wai mukamin Allah ya bawa kansa, wai aina, wai yana cewa qad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi. Wai wannan maganar ita ce abinda take nuna cewar ya ɗauki mukamin Allah ya bawa kansa, saboda ya ce in qultu kun yakun bila taswifi. Kun ga irin waɗannan maganganun munana da ake nasabtawa, wato waɗanda baka fahimce su ba, kuma ka dage cewa wai lallai ka fahimce su, kuma alhalin ni na sani kai ka sani cewa baka fahimce su ba. Da haka a wannan shine abin da yake nan. Sai yake cewa qala ba'da naqala tilkal ibarat, ya faɗa bayan ya nakalto wannan ibarori, waɗannan waɗannan maganganu, sai Yusuf Nabhani bayan ya kawo waɗannan maganganu sai yake cewa a shi a Ahmad Zain Dahlan qala ba'du man allafa fi radd alayhi inna dhalika kufrun fil masahib al arba'a. Yace waɗanda suka yi raddi wa Ibn Taymiyyah sun ce wannan aqidin na Ibn Taymiyyah, wannan aqidar wato kafircewa ne a mazahib guda huɗu. Bal huwa kufrun inda jami'i alil islam. Yace kai bar ma kafirci ne ga dukkanin mutanen musulmai gaba ɗaya, wannan an tabbatar cewa kafirci. To haka mun zo intaha ƙarshen wannan babi. To da haka duk mai karatu idan ya fahimci wannan karatun zai san cewa dukkanin wannan babin an yi shi ne akan abubuwan da suka shafi kaka kafirta bawabi, kaka kafirta shi a yanda shi Shehu Yusuf Nabhani ya fahimtar sa cewa kaka kafirta shi. Sai ya ce amma idan ya inganta suna tawaye darajar manzon Allah to kafirai ne ba shakka. In dai ya inganta to mu bisa tadqiqi da taqiqi da muka yi mun tabbatar da cewa suna tawaye darajar manzon Allah, domin gashi a bakunan su suna faɗa. Wani malamin su wanda yake cewa annabi ba shi da albarka, ya zambillahi, wanda ya faɗi wannan magana daga cikin manya-manyan malaman su. Kaga wannan iri-iri cin mutuncin ma'aiki ne, gashi nan muna ta gani. To haka wannan shine a sako tambihi na biyu ke a cikin wannan littafi na wato Shawahidul Haqq, wanda insha Allah wannan duk ababin muqaddima ne, ba a zo bayanin tahlili ba. Idan aka zo bayanin tahlili mutane za su ji yanda aka zubo ilmai wanda na rantse da girman Allah sai kun san wahabiyanci an yi jana'izarsa. Wannan littafin shi kadai ya isa ya jana'izar wahabiyanci a ƙasar nan, shi kadai cikin hikima yayi bayani akan fahimta magabata na ƙwarai akan wannan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ganar da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.